ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت الهنا والمنى.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri mai albarka na auratayya. Yau ma kamar kullum ga tambayoyinku muna tare da su, insha Allahu za a karanta kuma malam zai amsa daidai gwargwadon fahimta. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mai tambaya ta farko yana tambaya cewa, malam, shaiɗan ya rinjaye ni na kusanci wadda zan aura bayan ta yi wanka kwana 2 aka ɗaura aure. To yaya matsayin wannan auren da aka yi tunda ba ta yi istibra'i ba?
To, na farko ya kamata ka ga munin abin da ka aikata.
Haka.
Da kuma ka rushe auren duka, ka rushe shi gaba ɗaya, duk wani aminci da yarda ka rushe shi, kun rushe shi.
Ya salam.
Duk da ana ba wa waɗanda suka yi lalata su yi aure, amma ni bana ba su wannan shawarar. Saboda an yin bai ɗaurewa.
A tsakiya ana samun matsala.
Yawwa, saboda kowa bai yarda da kowa ba.
Gaskiya ne.
Tunda har aka kika yadda, mace ta yadda ta zubar da mutuncinta ga wani ƙato a waje, tunda ƙato ne ba mijinta ba ne.
Gaskiya ne.
Shi ma kuma ya nuna shi ma bai da kamewa. Domin dama sai an samu kamammu guda biyu sannan ake samun ingancin aure. Ko kamamme guda ɗaya ma baya wadatarwa, balle waɗanda ba kamammu guda biyu ba.
Haka.
Saboda haka kafin a yi aure za ka ga wani lalatacce ne, ita ma lalatacciya ce. Alkhabithatu lilkhabithin. Ya neme ta da fasikanci ta amince, ko ta neme shi da fasikanci ya amince. Kaga da wannan ya nuna dama can suna yin fasikancin ko kuma sun buɗe ƙofar fasikanci a waje kafin aure.
Haka.
Ko kuma dukkaninsu kamammu ne, bai nema ba, bata nema ba.
Haka.
Ba wanda ma yi attempt ya ma yi, ba ma wanda ya yi yunƙurin yi. Da shi da ita dukansu sun yadda cewa halacci bai fara ba sai lokacin da aka ɗaura musu aure. Kaga wannan su ake kira kamammu. At-tayyibatu lit-tayyibin wa tayyibun tayyibat.
Haka.
Dan wata ran za a samu mijin shine ba kamamme ba. Zai kawo hannu zai taɓa yarinya ta buge hannunsa.
Haka.
Kaga ya nuna ita ɗin kamammiya ce. Kuma an sha yin haka, akwai wacce tace min sau 8 maza suna fitowa neman aurenta, amma sai su neme ta da fasikanci ta ƙi yadda. Kaga ashe ba ta yi sa'a, ita ta yi sa'a kanta, amma kuma masu zuwa neman ta ba ta yi sa'a ba.
Haka.
Wani kuma za ka ga ita macen ce take nema mijin ya ƙi.
Ya salam.
Ya je zai aure ta kuma sai ta fara kawo masa hannu tana taɓa shi sauransu ya buge hannunta. Sai shi ma ka ji yana cewa bai yi sa'a ba, ya je wa mace don ya gwada ta ma wata ma, sai ka ga cewa ba kamammiya ba ce.
Alamar lalatacciya ce. Ya salam.
To kaga ashe waɗannan su ne yanayin mata da maza kashi huɗu. Kamamme da kamammiya, watsatse da watsatsiya, watsatse da kamammiya, kamammiya da watsatse.
Haka.
Saboda haka yanzu tunda kun aikata abin da yake na laifi, ba zai hana ku yi aure ba in an samu sharaɗi guda uku. Sharaɗi na farko, kamar yadda ka faɗa, tuba da istighfari da nadama. Domin idan mutum bai tuba daga zina ba, ita ma bata tuba daga zina ba. To shikenan yanzu kawai azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wa zaniyatu la yankihu illa zanin aw mushrik wa hurrima zalika alal mu'minin.
Wa hurrima zalika alal muhsin.
Kaga tunda ba ca ya tuba ba, ca ta tuba. A cikin ma tambayar su ma ba magana tuba.
Haka.
Magana kawai halaccin aure suke. Bai ce mun yi nadama, mun tuba, mun yi istighfari, mun yi kuka, mun yi sadaka, mun kwana muna sallah. Abin duk mun shiga damuwa ba. Damuwarsa yanzu kawai auren su ya halatta ko bai halatta. To kaga da an yi nadama akan wannan da aka yi an tuba, wannan tsakaninku ne da Allah, Allah yana karɓar tuban wanda ya tuba ya yi nadama. To kaga da sai mu ce an ɗau matakin farko.
Haka.
Mataki na biyu sai a jinkirta auren, domin ta iya yiwa a wannan saduwar da aka yi an samu ciki.
Wai.
Kaga an samu ciki kuma aka shiga da ciki an kwafsa.
Wane mutum?
Domin za a zo a samu ɗa ya zama kuma ɗan ba na aure ba ne.
Ya salam. Ya salam. Ya salam.
Kaga amfanin an yi zina sai an yi jinkiri, dole an yi istibra'i.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
A ga da ciki ko ba ciki, ta yi jini ko ba ta yi jini ba.
Gaskiya ne. Haka. Haka.
Sannan na uku sai an je ma an sake gwaje-gwaje.
Ko da ba a samu cikin ba, a je a sake yin gwaje-gwaje, don za a iya ganin in aka yi cikin ko babu.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To kaga duk waɗannan abubuwan an riga an kwafsa.
Haka, haka.
To kaga yanzu in za a bi maganan fuqaha'u da ya fi rinjaye fa, wannan auren fa sai an jira tukunna.
To.
Ainihin zina ba ta haramta aure kamar da Imam Malik ya faɗa. Don an yi zina ba za a ce ba za a yi aure ba.
Haka.
Amma kuma a jira abu ƙa'idodi don a kiyaye gaba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
In ba haka ba, in kuka tafi a haka, ba tuwa kai ba tuba ta ba. To fa kullum a cikin zarginta kake in ta fita.
Haka.
Cewa yadda ta yadda da kai kafin aure, za fa ta iya yadda da wani bayan aure.
Za ta iya yarda da wani. Gaskiya ne.
Kai ma duk sanda ka fita zarginka take. Cewa yadda ka neme ta kafin aure, za fa ka iya neman wata ma.
Haka.
Ita ce ma shaida.
Haka.
Sai baka isa ka ƙaryata ba.
Haka.
Ko?
Haka.
Ita ma kowa shaidan kowa ne. Idan ya ce mata ke ‘yar iska ce, sai ta ce masa shi ma ɗan iska ne.
Gaskiya ne.
In ya ce mata ban yarda da ke, ta ce kai ma ban yarda da kai ba.
Gaskiya ne.
Kaga kowa bai da mutunci a wurin kowa.
Allah ya kyauta.
To saboda haka ba za mu ce aure bai yi ba, amma gaskiya ba a bi ƙa'idodin da ya kamata a yi auren ba. Sai dai a je a yi ta tuba, a yi ta istighfari. Allah ya sauke.